Shaida, ni ne shaida. Shi sai zuciya mace ta kui nazari, ka dakata ta kasha wuya, wataran ta saka a garari. Ita gaskiya ba ta gushewa, ƙarya fure take kai kulawa. Rayuwar ka sannu sannu, ba a sa da kai ba karkami ka hannu. Ka ce ka santa ba ka santa ba, ga shi ka shiga fargaba. Yanzu ina za ka kai ta? Ga shi doka jigata, idan ka yarai na fata, ka faɗa inda ba ka iya fita.
Ahmad. Ahmad.
Ina ummana?
Ga ki haƙuri, insha Allah za mu kai ki gidan ku, kin ji?
A kai ni wurin ummata.
Kada ki damu.
Ki haƙuri.
Haƙuri, kin ji? A nan ma a gida kike. Insha Allah ba ki da damuwa.
Ka kai ni wurin ummata.
Kinga, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, nan ma a gida kike. Ba ki da damuwa insha Allah. Insha Allah kuma idan kika samu sauƙi za mu kai ki gidanku.
Sannu. Kinga ga Maltina, an shi ki sha.
Na ƙoshi.
Ke ko ki daure ki sha mana, yau kwana nawa biki ci abinci ba.
To. Na gode.
Ya sunanki?
Sunana Samira.
Samira. A wani unguwa kike?
Unguwar Maidile.
Maidile. Na ne kuma Maidile? Ni ban san Maidile ba.
A Kano ne.
Kano? Kin san nan? A nake? Nan Bichi ne.
Bichi.
Bichi.
Amma za ki iya tuna me ya causing wannan matsalar hannun naki?
Ni dai abu ɗaya zan iya tunawa. Umma na ta aike ni gidan Mama Zara'u. Ina tafiya a hanya mai mota ya banke ni.
Mai ɗaurin ma ya ce gobe zai zo ya duba ki sai ya kwance ɗaurin. In ya so sai a kai ki gidanku ko?
Na gode da irin ɗawainiyar da kuka mun. Allah ya saka muku da alkhairi.
Menene abun godiya? Ai, ɗa na kowa ne.
Kai ma baka san wata rana yadda naka zai kasance ba. So shi ne kawai.
Na gode.
Ahmad! Ahmad!
Anti, ya na ganki haka?
A'a to, tafiya za ku yi dama ku bar ni? Ai tare da ni za a je.
Babban direba. Direba. Tunanin da kake yi ne, me ya faru haka? Me ya faru? Yawwa, sannu.
A kudo?
Eh, dama anguwa za ka kai ni, ina neman ka.
Anguwa?
Eh, anguwa.
A kan?
A mota mana.
Ya. Ai, na fa daina jan taxi ba. Ai, ni nan fa da yake gani hajiya, babu ni babu taxi, na daina.
Me ya faru?
Na daina jan taxi wai? Ai hajiya, ni nan da kike gani, Allah na tuba, kaddara da Allah ya nuna min kirikiri a ido na da bala'i da masifa da na shiga. Hajiya, Allah na tuba, ko maki na ai ba zan so ya ja taxi ba yanzu. Ai ba ni ba jan taxi.
Ikon Allah.
Ke bari ki ji hajiya. Kin gani? Kin gani ni nan a garin nan namu? A garin mutane da na zalunta, na cuta, na damfara. Dubbin mutanen da na zalunta, na cuta, na damfara, na to wannan garin. Hajiya, idan za a yi gunduwa gunduwa da nama na ba zai biya abin da na ci ba. To yanzu babban tashin hankali na ma zai koma wannan garin. Hajiya, na ga kin matsa kina so ki ji menene dalilin da ya kawo ni wannan garin kuma ya aka yi amma wannan masifa ta samu. Hajiya, akwai wata rana lokacin da ina garin. Abin da nake so da kai, kaga wannan shagon?
Na gan shi, lamba 7.
Lamba 7.
Na ina lillahi, wannan ne shagon.
A'a. Lamba 7 dai gashi nan, wannan shago. Eh, wannan shago da kake gani, billahi kaga in ka zauna a shagon nan ba za ka taba so ka tashi ba.
Allah.
A'a.
Kuma ga kuma na ga kamar gurin zan samu kwastomomin masu aski.
Sai kai. Yanzu da abin da ka kawo min naira 3,500.
A 3,500 na baka.
3,500. Ai manta ne na ce uku ko?
Eh, 3,500.
Yawwa, 3,500.
Eh.
Za ka ci ko 4,000.
A taimaka min, a tausaya min mana. A tausaya min fa.
Kai, Wannan shago da kake gani naira 80,000, 90,000, dubu haka muke bayarwa. Makotaka fa shi ya sa fa na kuma mun saba.
Gidan da nake ciki fa a gurin ka na siya fa.
Ni a dillanci na kai ka san ba maganar wani je ka dawo.
Na inna dillali.
Na'am.
Na inna dillali.
Na'am.
To yanzu 3,500 babu ita a gurina. A yi mun afuwa, ƙarfe 4 zan zo har gida na kama, na inna.
Kar fa kai mun abin da fa wuce da ya mun.
Na inna dillali, ni da wicket ɗaya ne. Ai da wicket ɗaya ne ai da bambanci.
Za mu samu
Ai hanyar ba ɗaya ba ce.
To ka kawo min da yamma. Ina jira.
Na inna dillali, lamba 7 ne shagon nan. Ba na so a samu matsala ne, na inna dillali.
Ba matsala.
Ka san ka kai wani sa'in kana da ɗan rikicin tsufa.
A to kuma Allah na tuba ne shekaru suka ja. Ba dole abin nan ba.
Na inna dillali.
Na'am.
Na ma alƙawari idan har aka buɗe shagon askin nan, zan dinga ma gyaran fuska da dinga sa ma da yasu a gemun nan naka kyauta, saboda na san ba ka san furfura.
Kai gaskiya ne.
Ba ka san furfura na inna.
Ai kullum da yin nake.
Mu je na inna dillali. Na inna dillali, mu je na raka ka gida. Na inna dillali. Na inna dillali.
Sannunku, sannunku. Yaro. Lafiya lau. Lafiya kalau. Adalla san da ƙoƙari. Haba ba sai haba yaro kuma ta wanda wahala. Ai ba sai ka abin zama ba. Ya gida? Madalla. A dama wasu matsaloli ne suka zo mu. To ni kuma na ga duk garin nan ba ni da wanda zai riga ya biya min wannan buƙata tawa in ba kai ba. To shine dalilin da yasa na garzayo na zo gurinka akan ka biya min wannan buƙata ta. Wasu 'yan kuɗi ne nake buƙata, ba su da yawa. Ba za su wuce naira 10,000 ba. Yawwa, yaran kirki, yaran kirki. Kwastomominka. Yanzu ni za ka mai kwastoma? Kai, ni za ka mai kwastoma? Me yasa mutane yan iska ne mutane ba? Bin san darajar manya ba, bin san darajar mutuncin mutane ba. A haka zan da ba ka? Dama kai da garin ka ba mutumin arziki ba ne wallahi. In zo neman abin wajen ka, ka gaya mun wani kwastoma, ni za ka mayar kwastoma ɗan iska ban san me nake ba. Ka bar wani gashi ɗan banza sai ka ce jela tsatso, gemu ɗan tsurut ɗan kuyat kamar jela tsatso, ba ka da hankali. Ni zan tambaye ka abu ka gaya mun wai kwastoma. To daga yau sai yau. ‘'Yata kai ka haifan mun? Kai ka haifan mun?
A ni manemin ta ne.
Kai me? Manemin ta?
Me neman auren ta ne.
Da gwa yanzu na jibance. To daga yau sai yau ba kai ba ita. Ba kai ba ita in dai ba kai ka haifan min ita ba. Ka ji me na gaya maka? Ka ji me na gaya maka? In kuma na ƙara ganin ka a gida na, billahi lazi duk abin da ne ma kai ka ja. Na gaya maka. Idan kuma ka isa ƙara ganin ka a gida na. An ƙi ta ci ƙaniyar ta haƙurin na ce ma. Mutane yayin iska, kuna zama da 'yan iska ba ku sani ba. Kuna zama da 'yan iska.
Haƙuri fa nake baka, ya kamata ka yi haƙuri mana.
Ba za ki gane abin da ya min ba ne. Wallahi ina zaune ina aiki a shago. Ga abokan aiki na yana nan ya shigo ya dinga cin mutunci, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ba ki ga dai abin da ya min ba ne wallahi. Shi yasa ma dai kawai na zo na gaya miki.
Ya kamata ka yi haƙuri, kwana nawa ya rage mu mallaki kanmu. Kawai ka yi haƙuri tun da haka ta faru.
Kawai kar ki ce na ce miki wani abu, amma ni kawai ina tunanin mu haƙura da juna zai fi mana sauƙi. Domin
Wallahi sai na tabbatar cewa ba ka so. Mu rabu da juna ka ce taɓe jan kai ma ka san dai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan.
Eh, kin san yanayin zuciya komai zai iya kasancewa ne Kai ya zo wani lokacin zuciya ta ɗebe shi ya zo ya yi min wani abu, tunda kin ga ikirarin abin da yake cewa zai mun, kuma kin gane dai abin ne ba na so wani abu ya zo ya faru.
Kai haƙuri, gwara dai kawai kai haƙuri kawai shi ne. Amma kuma wannan kan naka gaskiya ya kamata ka aske shi.
Na ji daɗi wannan kalaman naki, idan na zo ko da na zo da fushi kikan sauke ni. Amma kan nan fa jin daɗinsa nake yi, shi sa ke ga ina barinsa.
A haka?
Ke, kai. Tafi gida da kai.
Barka da.
Ban ja ma eh? Barka da. Ban ja ma kunne akan zuwa nan ƙofar gidan ba. Dan akuya ne kai ne wai? In barka a can in ja ma kunne shine zaka kar ka ƙara dawowa ƙofar gidan nan ka dawo yanzu?
Dama na zo in shaida mata abin da ya faru.
Ya faru? Uwa gyati mata ce ka kawo ƙara ta gunta? Eh? Gyati mata ce ka kawo ƙara ta gunta? Kai. Kai. Kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan. Kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan. Don ubanka kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan. In kuma ka ƙi duk abin da nema kai ka ja. Kuma billahi lazi ko duk inda gyatumin ka yake sai na nemo shi na kai ƙara ka wajensa. Bar ƙofar gidan nan.
Sai an jima. Amma baba, ka sani ko kuɗin na kawo ma yanzu?
Allah ya ci ubansa kuɗin naka. Ba na so. Kuɗin kaɗin banza, kuɗin kaɗin bar ƙofar gidan nan. Kai kowa ya ubanka ma ba zan kai ƙara ka gunsa. Billahi lazi la ilaha illa shi na ci ma mutunci. A'a, sai ka ce ɗan akuya? Amma kuma fa kan fa in shiga gidan fa ba ko naira ɗaya, anya ba kuɗin ya kawo ba. Kai! Kai yaro kai! Kana ina? Kina ina?
Wai lafiya ka zo kana
Ina yarinya? Ba fa yadda za a maida ni ɗan iska a nan a unguwan nan.
Wallahi mai gida ka ji tsoron Allah. Wannan hanyar da ka ɗauko akan yarinyar nan ba mai ɓulle bace, ba mai ɓullewa bace ba.
Yanzu ke In tambaye ki.
Wai me kake so ka mai da ita ne? Ina jin ka.
Tsakaninki da Allah. Yanzu dan Allah dan Adam menene amfanin zama da mutumin da ba zai bayar ba? Ba shi da amfani, bai da rana.
Idan tana son sa kuma fa?
Ni so na shine so ba nata ba, ba abin da ya daman da santa.
Abin da nake so da kai.
Eh.
Yarinyar nan fa kar fa ka manta fa kanwar ka ce ba fa haifar ta kai ba fa.
Amma dai ai ba kin ji ke ma me kika
Dan a zamanin nan ka riga ka san ɗan da ka haifa ma dole sai ka yi haƙuri da shi bare dan kana ganin kanwar ka ce.
Allah na tuba.
Wallahi ka bi ta a hankali.
Yanzu dai amma kin ji ai me kika ce ke?
Wallahi a bi ta a hankali, dan haka kuma abin da take so shi za a bata, Wani abu da
Kanwata ce. Kanwata ce ba kika ce ba kanwarki ba.
Eh, kanwar ka ce, amma ni ma ina da iko da tunda na riga na rabu da kai.
Haka ne. A a a a a a a a a a. Ta. Lalle sa'ab an samu waje. To ke da ke da ita wallahi sai na ci mutuncin ku. Gama girkin. A ke zan fita. Zan fita. Idan kin ga dama ki ce da ni a da lafiya, idan kuma biki ga dama ba sai ki shiru. Ni na san Allah ya zan da lafiya zan dawo.
To akan me ba zan ce maka a da lafiya ba?
Oho, oho ma dai.
Maka a da Lafiya, Allah ya bada sa. Iyakaci dai halinka ne ya bi ka.
Ke na ke bi ki ke ma. Ke, wai yanzu haka za mu zuba miki ido ba za ki fito da miji ki aure ba? Eh? Kika zuba min ido?
Wallahi inna ilaihi raji'un. Haba mai gida. Wai me isa ita yarinyar nan ma ba za ka ci ta da addu'a Allah ya kawo mata miji na gari ba ne? Eh?
To.
Sai dai kullum faɗa kai ka ce kaza, kai ka ce kaza, kai ka ce kaza, haba mai gida. Wannan ai bai kamata.
To. Ke, bari ki ji. Ba zai yi in zuba yarinyar nan ido. Wancan ya zo ya tafi, wancan ya zo ya tafi. Ido na yana kanta ba. Hauka ake?
Ido aka zuba mata? Duk samarin da suke zuwa gurinta?
To nan ga simintin nan, fentin nan na ƙofar gidana duk gaba ɗaya ya goge saboda goggoga jiki a jikin bango. Wallahi dole ki fito da miji. Ba za yi in zuba miki ido a cikin gidan nan ba, na gaya miki.
Yarinyar nan ba za ka ce da Allah ba ta miji na gari ba ne. Eh?
To uwar iya. Uwar iya yi. Ni za ki gaya mata addu'a da can ke kike min addu'a da ba ni nake wa kaina muku ba. Tsakaninki da Allah kin taɓa ganin wani tsayayye wanda yake zuwa wajen ta da auren ta zai?
Eh mana.
Wane ne?
Dauda mana. Eh?
Dauda wanne?
Dauda saurayinta mana.
Dan gidan Alhaji Alhaji Alhaji.
Shi fa.
Dauda to hauka nake zan ba ta Dauda? Ke me yasa zaki abu baki tunani ne wake? To Dauda da kike maganar ɗau ƴata in bashi. Ni ba mahaukaci ba ne, ba zan bashi ba domin ba zan taɓa yin shuka a wajen da shuka ba ta fito. In da shi a gun da shuka ba ta fito ba.
Ya ba za ta fito ba. Fitowa kai mana har ta yaɗa iri.
Ta yaɗa iri a ina? Ba dai a nan ba. Ba dai a nan ba. To ba zai yiwu ba. To ba na ƙasa.
Dan Allah dan Annabi, tun da yarinyar nan tana son yaron nan, ya kamata ka ba da goyon baya a yi bikin nan lafiya, a yi a gama shi lafiya.
Ai dawa. To ba za a bata shi ba. In ke za ki ɗaura mai ita, zo ki ɗaura mar in ke kika haifa ita, ke kika haifa min ita.
Wallahi shi nake so.
Da jiniya za ki mun?
Shi nake so.
Ba ki da mutunci da ba?
Wallahi shi nake so.
Ni kike gaya wa shi kike so? Ni kike gaya wa shi kike so? Jiniya za ki mun?
Shi take so a bata shi.
Ni kike gaya wa shi kike so?
Allah ne shi nake so.
Ni kike gaya wa shi kike so? Farfadiya za ki?
Dan Allah dan Annabi yarinyar nan ka bi a bata wanda take so.
Sai na ci miki mutunci. Sai na ci mutunci.
Wa me yasa kake haka ne? Tunda shi take so a bata mana.
Ke bari ki ji. Ke bari ki ji. Billahi allazi la ilaha illa huwa biki haifan mun ba za ki shiga rayuwata ba. Ki shiga rayuwar ƴata, ki shiga rayuwata, biki haifan mun ba ƙarya kike. Na gaya miki.
Shi take so kuma shi za a bata, Allah ya yarda shi za a bata.
Oho, dai ke kika sani. In kin isa ki zuciya ki haihu yau. Ta yi ki kamar ruwan wanka.
Amma da ke ba ma kya je jin wannan yunwar da irin yunwar da nake ji ne ma dai ko Hafsa?
To an biya mutum zai yi. Wallahi yunwa nake ji sosai wannan karatun littafin ma kawai zan tsana.
A'a, ba kya Ba kya ji, inda kina ji ba za ki ma gane me aka rubuta ba. Ni da nake jin ta yanzu kin gani na karatu mun san.
Kawai ina karanta ne kawai saboda akwai faɗakarwa amma wallahi.
Me kike fahimta? Eh? Karatun ma kwara ma ai.
Ɗan dankali na miki.
Kawai ta kara nake ne. A ci kawai da Allah ɗan yi ma kan ya zo ba mu san me zai kawo mana in ga ɗan ƙara ba. Ba san me zai kawo mana ba. Ke wannan ga.
Yayan kuma ya ƙi da.
Allah na. Sannan ku.
Zai ya.
La la la.
Yaya.
Aka masana'a mata. Macen da ba ta sana'a aurace.
Yaya. Magana fa nake maka. Yaya.
Lale. Lale maraba da ke.
Kuma mu
A kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a ta banu. Lale. Lale maraba da ke. Zinariya.
Zai kula ki ne? Ya shigo da kifi?
Me zan miki?
Ta ya zai kula ki ya shigo da kifi? Eh?
Amma dai ka san yunwa muke ji kuma tun ɗazu kai fa muke jira.
Yunwa.
Ki sabirin labar.
Ka san sai ai ba ka ba mu abinci ba dai kuma ka san dai ai kai muke jira ko?
Ke, ni ma fa ba karya nan ne ba fa. Yanzu zan karya.
Ka ba mu abin da za mu ci.
Macen da ba ta sana'a
Ni ko ba za ka ba ni ba ka ba wannan yarinyar mana.
Ni wallahi yunwa nake ji.
A'a.
To cinye ni.
Ba za ka cinye ka ba amma yadda ka ci mai ɗumi ma sai mu ci mai ɗumin nan. Mu ka bi mu sai sakamar dankali muke yi ko suya babu ɗanye ya
Ai ni nan da kike gani yan nan.
Yaya dan Allah kai.
Iya yi. Haka ne.
Maganar gaskiya ce wannan. Yadda ya gani tunda yadda muka ci yadda ka ci mai ɗumi mu ma mai ɗumin nan za mu ci wallahi kawo.
A'a, ke ke ke. A'a fa da hayaniya a ɗaka. Ni gyaɗan ma ko? Billahi da ni gyaɗan gaba ɗaya ma ni ji ba ta
Haka Ka je ka dandaka ta da maka maganin yunwa.
Duk alhargan nan in muka miki na fa ciwo yake saboda taunan nan yunwa ta gama ci na.
Ai mai gida, wannan abun ba kowa ne ya jawo mana ba shi. Kar ka kuka da kowa, ka kuka da kanka. Duk kai ka jawo mana wannan abu.
Yanzu in ban da abinki, duk ni fa wannan abu, ni fa gaba ɗaya wannan abu ya zame min kamar kaddara. Kin ga harkokin nan na gaba ɗaya ya tsaya can, sannan bayan nan duk an samu fa ido a unguwar nan fa nuna na ake da baki da hannu.
To,
Nuna na ake. Kin ga yanzu gidan nan ma fa gaba ɗaya gashi an ba mu notice.
a gidan ba mai gida.
A'a, ai kin duk garin nan fa da wannan kadarar nake ji fa kuma gaba ɗaya babu ba da komai, ba da tsuntsu, ba da daga tarko.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin gani?
To garin yaya gida kuma?
Kin ga da ƴan Karota da ƴan hizba da ƴan kwamati. Duk wani ma'aikaci da kika sani yana kare haƙƙin ɗan adam sai da ya aiki a kaina.
Ai duk wani abun kai ka jawo shi. Kada kai kuka da kowa, ka yi kuka da kanka. Duk kai ka jawo mana wannan masifa.
Ni fa kin ga ba na ƙaunar talauci fa ni. Ni fa talauci nan fa da nake ciki fa gani nake a cikin bala'i da masifa da kasa'i da tashin hankali nake.
Yanzu kuma ya za a yi? Tun da gashi Allah ya jarrabe mu da wata jarraba.
A ni gaskiya duk yadda za a yi fa sai na je fa na nema harkar da zan yi fa don sai na yi kuɗi.
A'a, mai gida, ka yi haƙuri. Ba za ka ce sai ka je ka yi kuɗi ta ko ta wani hali.
Ai ta kowace hanya sai na yi kuɗi.
A'a, ba zai yiwu ba.
Da.
Ka yi haƙuri, wannan ibtila'i ne da jarraba Allah ya kawo mana. Kuma in Allah ya yarda shi zai warware mana shi.
Haka ne.
Ci gaba da addu'a Allah ya kawo maka wata hanyar, amma ba ka ce ko ta wani hanya ba, a'a, wannan bai yi ba.
Haka ne. Sai dai kuma rabuwa zaki da ni ki tafi gidanku in na kuɗin ki dawo.
Ni mai gida, ai ko taya za mu ci ka san ba zan tafi in baka ba.
Eh, a'a.
Muna tare ai ka sani.
Shi ne ai. Sarki. Ni daɗi kin san me yasa, shi san me yasa nake jin daɗi.
Kuɗin ya zo.
Ni ga ni ina ta ƙanjamewa, ina ramewa, ina bushewa, ina ƙandarewa can waje ɗaya. Amma ke kuma hawa kike.
To mai gida na kuma ai godiya Allah ce.
Gaskiya ne.
A'a, ce na rame.
Eh, sarki. Eh, kaya ki.
Mai gida kenan ka bani wata irin dariya.
Hakan da nake shi ne yasa nake samun farin ciki. Amma ina cikin yanayi.
To Allah ya kawo mana sauyi na alkhairi.
Dan abu.
Allah ya kawo mana sauyi.
Abu. Ya ba abin da na riƙe kenan.
Wannan abun.
Wallahi Allah.
Bacci ma yake bai haƙi da gaskiya. Mai gida. Mai gida. Mai gida.
A'a. Kaga kai. Kaga kai Allah ya isa tsakanina da ke.
Yunwa imana.
Da kunun da saurayin Hafsat da Hafsat sun ji ƙaniyarsu.
Yunwa ba kake ji ka kwanta kana ta faman yin su.
Halin da nake ciki na san wata yunwa. Gwamna ne fa zai ban kwangila, kwangilar da sai har na mutu ban isa in cinye ba. Na miƙa hannu zan karɓa kika tashe ni. Mahaukacin kika mai da ni?
Kai, haba. Mai gida? To ai mafarki ba gaskiya ba ne ba. Kai, anya mai gida talaucin nan ko bai fara taɓa ka ba?
Kika san ya nake wajen Allah?
Taɓi jan.
Ko ni da ya zama gaskiya?
Wannan abu akwai alamar tambaya. In a wani gurin ne ai sai a ce maka mahaukaci. Zauna ka tashi wannan gidan mai shugaban kasa ya miƙo maka kyauta ka miƙa hannu? Kuma ka ce mafarki kake? Eh? To wallahi mai gida talauci ba hauka ba ne ba. Ka nutsu, kada ka zama zautacce. Saboda kawai talauci ka zauna har wani mafarki shugaban kasa kake ya baka kwangila? Dan majalisa ya baka. Kaga ka kunu. Zai maka zaka ji daɗin sa.
Dama wajen ka na zo. Dama wajen ka na zo, munafikin banza, munafikin wofi.
Hajiya, lafiya?
Tambaya ta kake lafiya ma? Ci amana, azzalumin banza, azzalumin wofi.
Ya aka hajiya? Hajiya, me ya faru?
Wata uku? Wata uku da 'yan haya suna zaune a cikin gida baka bani hakkina ba? Wata uku? Eh? Ai dama sai da aka ce ka in sake in ba wa na inna dillancin gidana, na ce na ji na gani na baka.
Hajiya, matsala aka samu wallahi.
Matsala me?
Wallahi matsala aka samu.
Wata irin matsala? Ne. Mugu.
Ba mugu ba ne ne hajiya.
Matsaloli ne suka faru. Kuma idan na gaya miki matsalolin nan hajiya suna da yawa ba za su lissafi ba. Kin gani? Kar ki damu har gida.
Sai an kana da gafara can, na rantse da Allah da Annabi idan baka bani kuɗi na ba, Allah hukuma ce za ta raba mu. Azzalumin banza, azzalumin wofi, azzalumin banza, azzalumin wofi. Maci amana, sha sha sha.
Za ki ɗaya fa mace ce fa. Billahi da zida dan ma ki danne ki ga uban ki zaki. Ke ko ba. Ke ko na san dariya za ta yi. Sai ki gwara.
Ni ne shaida, ni ne shaida. Shi sai zuciya mace ta kui nazari, ka dakata ta kasha wuya, wataran ta saka a garari. Ita gaskiya ba ta gushewa, ƙarya fure take kai kulawa. Rayuwar ka sannu sannu, ba a sa da kai ba karkami ka hannu. Ka ce ka santa ba ka santa ba, ga shi ka shiga fargaba. Yanzu ina za ka kai ta, ga shi doka jigata. Idan ka yarai na fata, ka faɗa inda ba ka iya fita.